Don haka rashin taɓarɓarewar tarbiyya ta matasanmu ta samo asali daga makarantu da kuma wannan makirci wanda na yi muku magana, wanda muke fama da shi, wanda a halin yanzu mu hakimai abin da sarki ya mana umarni a kai shine mu mai da al'amari wajen Allah, mu iyakacin ƙoƙarinmu, sannan ragowar mu bar wa Allah. A kowane lokaci masallatan juma'anmu sauransu da wuraren da muka yi taro, mukan akan yi wa iyayen yara gargaɗi kan su riƙa kulawa da 'ya'yansu da tarbiyyar 'ya'yansu da gane su waye abokansu, ina suke zuwa da sauransu. Kada wato harkar neman abinci ko yadda suke faɗa ko neman arziki ya sa mutum ya fatali da 'ya'yansa bai san abin da suke ba, wanda yana daga cikin al'adar musamman waɗansu tun safe in suka fita 'ya'yansu ba su sake ganin su ba, kafin su dawo gida ma 'ya'yan sun yi bacci. Yara ga sun daɗe amma ba su san kamannin ubansu ba sai dai iyayensu mata. To don haka duka waɗannan abubuwa ne waɗanda muke ta ƙoƙari muke ta wayar da kan mutane a kai da jawo hankalinsu. Kuma alhamdulillah mutane suna kula, suna ɗauka, kuma gaskiya muna ganin nasara akan al'amarin saboda addu'a da ake ta yi da faɗakarwa da ake ta yi da jan hankalin iyaye da ake ta yi, da kuma kowa ya fahimci yadda illar abin take yanzu da irin yadda abin yake mai da mu baya.
To masha Allahu, a ranka ya daɗe, tabbas wannan masarauta tana samun yabo da kuma karɓuwa da jinjinawa daga bakunan al'umma a ciki da wajen jihar Kano, musamman kan abin da muke tattaunawa na taɓarɓarewar tarbiyya, kama daga abin da ya shafi harkar shaye-shaye, a ɗabi'un banza, sace-sace da sara suka. To a wanne gudunmawa wannan masarauta take samu daga ɓangaren maluma na addini da suke kewaye a cikin wannan jiha mai albarka? Ma'ana akwai wani haɗin gwiwa tsakanin ita masarauta da kuma su maluman addini da suke wato sassaita al'amura ko ake fatan samun sassaito al'amura daga gare su a wannan masarauta da jiha baki ɗaya?
Ya alhamdulillah akwai kuwa. Balantana ma yanzu yanda Allah ya arzuta mu muka sami mai martaba sarkin Kano na yanzu Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya zama wato malami ne takobi mai kaifi biyu. Wajen ilimin zamanin gogagge ne sosai, ya samu goguwa kuma ya samu ilimin yadda ya kamata. Haka kuma wajen ilimi na addini ya yi ƙoƙari, ya yi shuhura a kan ya san harkar shari'a ta addinin musulunci wadda ya yi a Sudan, wadda yana da kyakkyawar shaida akan haka. Sannan kuma mutum ne mai ƙoƙari, mai karance-karance, mai hangen nesa, mai sanin abin da duniya take kai. To mai martaba sarki ya kawo gagarumar gudunmawa na yadda za a shawo kan taɓarɓarewar al'amura da yawa. Wato na farko wannan harkar miyagun ƙwayoyin nan, sarki ya ɓullo da hanyar da za a yi, ya jawo malamai wanda ya kafa su, suna nan suna ƙoƙari na shirya dokoki da tsara dokoki wanda suke dokokin nan dama na addinin musulunci ne. Amma yanzu sarki ya ba da hanyar da za a juya su su zama an fassara su da Turanci, an fassara su da Hausa domin a yaɗa su kuma malamai su ci gaba da jan hankalin mutane a kai. Haka wajen harkar tarbiyya, wajen harkar aure, auren tilas da wulaƙanta auren shi kansa, da dukan mata, da auren tilas, da aure na yara 'yan ƙanana wanda ba su isa ba, wanda daga ƙarshe abun yakan haifar musu da ciwuka iri-iri. To duka mai martaba sarki yanzu ya fito da hanyoyi wanda ake yaƙi da wannan. Yanzu haka a jami'ar Bayero mai martaba sarkin Kano ya ɓadda kuɗi mai yawa, kuma yana kan akwai babban kwamiti wanda ya ƙarƙashin limamin Kano Professor Muhammad Sani Zaharaddin, wanda Dr. Bashir Aliyu shine sakatare na wannan kwamiti. An sa malamai duka daga kowane ɓangare. Da ɓangare akwai ɓangaren malamanmu wani lokaci za ka tarar waɗansu sun fi karkata wajen harkar ɗariƙa, sannan kuma akwai wanda suke wajen izala, akwai wanda suke kuma 'Yan ba ruwanmu, 'yan kamar za a ce 'yan gargajiya da sauransu. To duka mai martaba sarki ya jawo su gaba ɗaya da malaman jami'a da waɗanda za su ci gaba da bincike akan yadda al'amura suke. Ya kafa wannan kwamiti mai ƙarfi, yana nan yana aiki ba dare ba rana, yadda za a fito da abubuwa masu amfani wajen duka waɗannan tafi da waɗannan harkoki wanda za su gyara zamantakewar mutane. To tuni mai martaba sarki mu ya umarce mu a irin jawabin da yake wa dagatanmu idan sun zo sallah. Sarki yakan umarce mu da irin abubuwa wanda ya kamata mu koma mu yi a ƙasashenmu. To da yawa a cikin bayanan sarki ya nuna mana kan cewa kowane hakimi lallai ya je ya haɗa kai da limaman ƙasarsa da malaman ƙasarsa. Sannan kuma duk wata fatawa da ta taso a tsakaninsu ko waɗansu abubuwa da suka taso, su yi iyakacin ƙoƙarinsu. Sannan in abin ya fi ƙarfinsu, su dawo da maganan nan Kano a ga irin gudunmawar da za a ba su wajen shawo kan al'amarin ko menene, musamman dai in ya shafi addini kuma ana ganin zai gurɓata addini ko zai gurɓata tarbiyya ko zai gurɓata mana kyawawan al'adunmu wanda muka gada iyaye da kakanni. To duka kowane lokaci shine babban abu wanda mai martaba sarki shine jigo, shine kan gaba wajen jawo malamai, wanda daman ita sarautar akan haka aka kafa ta. A kowane lokaci akwai malamai. Sannan kuma kowane hakimi akwai zauren sulhu, wato akwai malaman shuhura da ake da su, wanda ita gwamnatin Kano tana da babban kwamiti a nan Kano. Sannan kowace ƙaramar hukuma akwai wannan kwamiti wanda hakimi shine shugaban wannan kwamiti na shura, wanda ake taruwa ake ganin inda al'amura suke tafiya na addini da harkokin ilimi da harkokin sana'o'i da kai da kawowan yara da duk abubuwa da na tarbiyya da sauransu da al'adu da sauransu. Duka wannan shura haka shura suna aiwatarwa da ƙoƙarin yin sulhu tsakanin mace da miji ko tsakanin 'ya'yaye wanda iyayensu suka mutu wajen harkar gado suna nema su yi rigima, duka sai a shigo ciki ana ta sulhu na zamantakewar mutane. To duka wannan ƙoƙari yana daga cikin ƙoƙari wanda Sarkin Kano ya yi da sunan masarauta, wanda daman wannan abun da ya gada kenan, abun da ya tarar ana yi kenan a gidan, kuma shine tsarin mulkin gidan. Na farko tukuna, tabbatar da harkokin addini. Na biyu, tabbatar da wato zaman lafiya na mutane. Sannan abun da ake nema kowane shugaba ya kare waɗanda yake mulka, abubuwan nan guda biyar, wato da rayuwarsu da lafiyarsu da mutuncinsu da iyalinsu da dukiyarsu. Abubuwa kamar wanda ake neman kowane shugaba aƙalla wannan abubuwan biyar ko bakwai zan ce, su ne da abin da kowane hakimi aka naɗa da su ake gaya masa ya je ya tsare waɗannan. To tsare waɗannan shi shi kaɗai hakimi ba zai iya ba, tilas sai da taimakon mutane daga wurare daban-daban, wanda kowane lokaci shine ƙoƙarin da kowane hakimi yake yi. Kuma alhamdulillah, la fahara, wannan abu ya riga ya kafu, shine al'adarmu ta mu hakimai.
Masha Allahu, mai martaba, yanzu wa'annan bayanai masu matuƙar tsada da kuma saƙonni waɗanda suke kamar da muka yi shimfiɗa tun farko, dole al'umma suna buƙatar wayar da kai, ya zamanto wannan saƙo ya isa gare su. Kuma wannan tasha tamu ta New Africa TV da ta yi takaka tun daga Sudan ta zo, dama yana ɗaya daga cikin muradanta. To wane saƙo za ka isar ga al'ummar masarauta ko kuma a yankin Doguwa da ragowar takwarorinka da jihar Kano gabaki ɗaya na wato mai da hankalinsu ga wannan tasha domin sauraron waɗannan bayanai a matsayinka na wakili gare su gabaki ɗaya?
To, saƙona ga dukkan 'yan uwana hakimai ko kuma 'yan uwana wanda suke riƙe da harkoki na sarautar gargajiya da sarautar addinin Musulunci zan ce. Ban cika so a ce mana sarakunan gargajiya ba, na fi zaɓar a ce mana sarakunan addini. Tunda asalinta kenan mu akan daula ta Usmaniya muke. Saƙona a gare su shine Mu yi ƙoƙari mu sauke amana wadda mai martaba sarkin, wadda ita kanta masarautar Kano ta maƙala mana. Kowane hakimi aka naɗa ya sani shi abin tambaya ne a ranar lahira, kamar yadda hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gabata da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To alhamdulillah, mun sani duk wani abin da mutum ya yi, tilas Allah zai tutse shi ya tambaye shi, kuma ba wani mai mulki wanda zai tashi illa wato ba a ɗaure ba, sai dai adalcinsa ya kwance shi. Duka muna sane da wannan. Sannan kuma to ina daɗa tunasarwa 'yan uwana akan cewa kowanne fa wannan ranar za ta zo masa. Saboda haka wanda duk Allah ya ƙaddara masa karɓar wannan nauyi na sarauta, to ya yi ƙoƙari wajen yi wa mutane jagoranci irin na addinin Musulunci, irin yadda magabata suka saka, wanda na tabbata idan ya yi, ya riƙe su da adalci, ya ɗora su akan hanyoyi na alhairi, irin dukkan ayyuka da suka yi na alhairi zai zama za su same shi, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗa a cikin wani hadisi da yake cewa wanda duk ya sunnanta sunna ta alhairi kyakkyawa hasana, to zai samu ladanta, da zai samu ladan wanda ya yi aiki da ita. Haka wanda ya kuma sunnanta kishiyarta, shi kuma zai samu laifin da kuma laifin wanda ya yi aiki da ita. Saboda haka ina kiran 'yan uwana akan mai ƙoƙari wajen tabbatar da mutanenmu da ya musu jagoranci akan ayyuka na alhairi, kuma mai ƙoƙari mu ɗora su a kai. Muna iyakacin ƙoƙarinmu, kowane hakimi yana iyakacin ƙoƙarinsa, kuma abin alfahari ne. Kuma sarki yana bibiye da abubuwan da muke, domin kowane ƙarshen wata kowannenmu sai ya zo ya ba an kawo rahoto a rubuce na abubuwan da suka wanzu a cikin wannan wata a ƙasar kowane hakimi. Sai sarki ya sani, ya san ana zaune lafiya, ba abin da yake faruwa, komai yana tafiya daidai, makarantu suna aiki yadda ya kamata, asibiti suna aiki yadda ya kamata, mutane suna neman abincinsu yadda ya kamata, kasuwanninmu suna zaune lafiya, babu harkokin da suke ɓata harkokin ciniki a kasuwanni da sauransu. Duka muna ba da irin wannan rahoto a kowane wata. Hatta rahoton da sarki kwanan nan ya fito da shi na cewa a kowane wata a riƙa bashi farashi na kayayyakin abinci, a riƙa kula a gani abinci tashi yake ko araha yake da sauransu. Saboda haka a kowane wata duk inda kasuwanninmu suke, muka sanar da sarki wannan wata masara an sai da kwananta kaza, buhunta kuma kaza ne. Shinkafa ɗanya ta tuwo an sai da ita kaza, kwananta kaza ne, buhunta kaza ne. Ta shinkafa ta dafawa gashi, dawa, gero gashi nan, maiwa, wake, riɗi, sauran duka aka kayayyaki na amfanin gona, har su gyaɗa ɗin nan da sauransu, duka muna ba da farashinsu daki, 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 daki. A kowane wata muna ba da farashinsu. Idan an samu hawa suka yi, za mu gaya wa sarki, to abu kaza da abu kaza da abu kaza farashinsu ya hau, ba kaman watan jiya ba. Wannan duk muna sanar da sarki wa'annan. Duka wannan abubuwa sarki yana sanar da su, yana kuma la'akari da su daga kowace gunduma ta kowane hakimi, daga wato ko daga kowace ƙaramar hukuma kenan. Insha Allah kullum muna ƙoƙarin yin wannan, kuma haƙƙi ne, part ne na har ɓangare ne na aikinmu gabatar da irin waɗannan rahotanni, sannan kuma da ganin mutane suna zaune lafiya.
To, masha Allah, ranka ya daɗe, ba mu da abin da ya rage mana sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe kuma muna neman mai martaba ya sa mana albarka a wannan tasha, abin da muka zo, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya samu karɓuwa a cikin wato idanuwan al'umma da kunnuwansu baki ɗaya.
To, alhamdulillahi, wato alkawari ne na Allah na kan cewa hasken addinin Musulunci sai ya isa ko'ina. Shi ya sa yana daga cikin ni'ima yanzu wadda Allah ya kawo mana na irin waɗannan tashoshi Wanda suke yaɗa harkokin addinin Musulunci. A nan Najeriya muna da Sunna, muna da Almanara, muna da gasu nan dai wanda suke yaɗa harkoki na addinin Musulunci kurin da wa'azi iri-iri da sauransu. Saboda haka kuma wannan African TV, muna addu'a yanda Allah ya arzuta ku da ƙoƙarin neman bayani da kuma yanda za a gina addinin Musulunci da yadda za a gina al'adu da ɗabi'u na Musulunci masu kyau, wanda kyakkyawar ɗabi'a ita ce gaba da komai, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana. Babu wani abin da za mu yi sai mu yi muku murna da Allah ya ba ku wannan, kuma mu yi muku nasiha ku daure, ku cije, ku dage. In ganin yadda da masu addinin Kirista suka yi ta yawo iri-iri da ƙungiyoyi iri-iri da tashoshi iri-iri irin waɗannan ɗin nan, su ma na harkokin abubuwa na zamani, suka yi ta ƙoƙari domin yaɗa addininsu. To wannan kuma yanzu gashi Allah ya ba ku wata hanya wadda za ku iyakacin ƙoƙarinku wajen yaɗa wannan addini. Saboda haka ba ƙaramin yaƙi kuke yi ba, ku ci gaba da yi har zuwa yanda Allah zai ba ku nasara. Muna muku addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da digadiganku akan wannan abubuwa na aikin alheri da kuke yi. Ita kanta wannan tasha taku da aka yi sabuwa, Allah Ubangiji ya tabbatar da ita. Allah ya ba ku nasara akan abubuwa da kuke yi na neman lada. Allah Ubangiji ya ba ku ladan. Mu ma kuma muna kwaɗayi ya shigar da mu cikin ladan baki ɗaya. Ya Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimaki addinin Musulunci da Musulmi a duk inda suke. Ƙasarmu Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Shugabanninmu Allah Ubangiji ya musu jan gora. Allah Ubangiji ya ba da nasara ga addinin Musulunci. Allah ya ba da nasara akan sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba da nasara akan littafin Allah wanda kullum muke ta ƙoƙari yadda za mu kiyaye shi. Da wayannan addu'a nake fata yadda Allah ya sa kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya, kuma Allah ya sada mu da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan. Abinda muka yi kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hakimin Doguwa kenan, mai martaba, ya gabatar da wannan tsokaci da kalamai masu tsada da matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu da abin da muka saurara, ya kuma ba mu ikon yin amfani da shi. Umar Isa Alfaruk daga nan Kano, tarayyar Najeriya nake cewa mu haɗu a wani shirin. Assalamu alaikum.